Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu. A bidiyonmu na yau za mu ƙara tuna wa mutane akan maganar wannan non-interest na NIRSAL da aka cike. So tun satin da ya gabata suna ta turo wa mutane approve, wato sun fara yin approve ga waɗanda suka yi applying. So shi sa muka ce ya kamata mu ɗan yi wa mutane bayani akan yadda abin yake. Yawwa, message ne suke turowa, za su turo ma message su ce ka shiga link ɗin ka yi approve, ko kuma su turo ma message su ce za su turo ma link ɗin, in sun turo ma link ɗin ka shiga ka yi approve. So ya kamata mutane su zama update, wato mutum ya rinƙa yawan duba message ɗinsa, kuma ba kowane message in mutum aka turo mai ba zai goge. Sabida idan suka turo ma message ɗin baka tsaya ka kula ka karanta ba ka goge shi, so shikenan ba za ka iya gane cewar an yi approve ɗinka ba ka ba ko ba a yi ba. To shi sa muke so mu ƙara tuna wa mutane waɗanda suka yi applying ya kamata su zama update. Idan mutum ya ga message an turo mai, sai ya tsaya ya kula ya ga wanne message ne. Idan nasu ne, sai mutum ya shiga ya yi accepting. Tunda idan suka turo ma ka shiga ka yi accepting, idan baka yi accepting ba, to ka nuna kenan baka so a baka. Yawwa, sai kuma abu na gaba, idan ba a turo ma message ɗin ba, so ya kamata a ce mutum ya samu link ɗin. Akwai link ɗin da za mu ajiye muku wanda mutum zai shiga, wanda in case ko da bai samu message ba, to ba sai ka jira message ba. In ka shiga link ɗin, idan Allah ya da rabonka an yi approving ɗinka, to za ka ga sun kai ka inda za ka shiga kai accepting ɗin letter ɗinka. Idan kuma ba su approve ɗinka ba, so shine za ka gan shi kamar haka. Yanzu wannan account ɗin da na shiga, ga shi nan abin da suka ce: "Your non-interest TCF household loan application has not been approved. You will receive notification via email or SMS once it is approved. Thank you." So wannan shine link ɗin da mutum zai shiga ya ga idan sun mai approve. To za ta iya yiwuwa an mai message bai zo ba, ko kuma an mai message bai kula ba ya goge. To idan ka shiga link ɗin shine za ka tabbatar cewa an yi approve ɗinka ko ba a yi ba. Idan kuma suka nuna ma kamar yadda aka nuna a wannan account, to sai mutum ya jira tunda ba su gama yin approving ɗin ba. So a hankali a hankali suna nan suna ta yi wa mutane approve. Sannan kuma ga waɗanda har yanzu ba su cike ba, so idan mutum yana da sha'awa, ya kamata a ce ya shiga ya cike, tunda har yanzu ana applying ɗin shi wannan loan ɗin na non interest, ba su rufe ba. So idan mutum yana da sha'awa, wanda bai yi ba har yanzu zai iya shiga ya yi. Shi ma za mu ajiye muku link ɗin, da na sabo wanda zai shiga ya applying, da kuma wanda ya applying yana so ya duba an mai approve ko ba a mai approve ba. To duk za mu ajiye muku link ɗin a comment da kuma description. Wato comment ɗinmu na farko da description, in ka shiga za ka ga link ɗin guda biyu, da wanda mutum zai shiga fresh ya yi applying, da kuma wanda mutum in ya yi applying yana so ya duba ya ga an mai approve ko kuma ba a yi mai ba. Yawwa, sannan kuma kamar yadda kuke gani, ga irin message ɗin da mutum zai gani. Wato wannan su ne ɗaya daga cikin message ɗin da mutum zai gani idan sun yi approving ɗinka. To ga wannan message ɗin da za su turo ma, ko kuma su turo ma wannan wanda za su ce ma za su turo ma link da za ka shiga ka yi approve, ko kuma su turo ma link ɗin direct ka shiga ka yi approve. So duka dai suna turo message ɗin, ga irin yadda suke nan. So a nan za mu dakata da wannan bidiyo namu, sai kuma wani lokaci idan mun ƙara samun wani update ɗin, insha Allahu za mu dinga sanar da ku duk halin da ake ciki. Kar dai ku manta, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, wato Esman TV, muna roƙonsa da ya daure mana subscribing, sannan ya mana liking na wannan bidiyo, sannan ya share ɗinsa domin 'yan uwa masu amfana. Mun gode.